إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتين شابكوي وطن رمضان, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam 1446, ci gaba da karatu na tafsiri, muna Suratun Nisa, sura ta huɗu, muna kan aya ta 80.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يطع الرسول فقد أطاع، من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah subhanahu wa ta'ala bacin ya bayyana cewa dukkan abin da yake faruwa na jarrabawa, imma jarrabawa ta alkhairi ko jarrabawa ta sharri, domin Allah subhanahu wata'ala wasu lokutan yakan jarrabi bayi da abin da yake na alkhairi, wasu lokutan kuma ya jarrabe su da abin da yake na sharri a mahanga ta su bayi ɗin. Inda za su yi haƙuri kuma su koma zuwa ga Allah, to shi ma wannan abin da suke ganinsa a matsayin sharri sai ya zanto alkhairi gare su. Kamar yadda Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitina wa ilaina turja'un. Nuna cewa dukkan waɗannan ababe suna gudana ne bisa kaddarawa ta shi Allah subhanahu wataala. Abinda munafikai suke dangantawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na canfi, wannan ba gaskiya ba ne. Manzo Allah shi ma ba shi da wani abu nasa sai abin da Allah ya kaddara masa, ya tsara masa, ya hukunta masa, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shi yasa cewar da Allah ya yi dukkan abin da ya same ka na kyakkyawan abu daga Allah ne, haka kuma abin da ya same ka na daga mummunan abu daga kanka ne. Cewar wannan ayar muttasilatun bima qablaha, wato cikon zance ne na su munafukai din. To amma abin da ya bayu ba a kawo maganar tasu ba saboda abin da ya gabata a baya, sai aka yi aliktifa'u bil hazfi, sai aka wadatu da abin da ya zanto an shafe ba a kawo shi ba. Amma yadda abin yake shine ai yaquluna, suna ci gaba da cewa kuma ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. To sai zanto ya quluna din wato min babit taqdir, saboda a fili yake, da haka ba ambace shi ba, in ka zo fassara kai sai ka kaddara. Kamar yadda Allah ke cewa jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salamun alaikum ay yaquluna, kuma suna cewa salamun alaikum. Kamar yadda Allah ke cewa farawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu Wa anna Allaha ra'ufur rahim. Ay walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu la'azzabakum, da ya azabtar da ku Allah subhanahu wataala, ba wai dan falalarsa da rahamarsa ba, to da ya azabtar da ku. To sai ya zanto la'azzabakum din min babi taqdir, za ka kaddara shi yayin fassara. To nan ma yaquluna, suna ci gaba da cewa abin da ya same ka na daga kyakkyawan abu daga Allah ne, aka abin da ya same ka kuma na daga mummuna daga kanka ne. To sai Allah subhanahu wata'ala ya maimaita wannan batu nasu a matsayin maida musu martani cewa babu wani abin da yake gudana bisa wato ainihin tsarawa ta shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Dukkan abin da ya gudana, dukkan abin da ya abku, to ya abku da bisa kaddarawa ta shi Allah subhanahu wataala, sai dai abin da Allah ya sanya kuma a matsayin sababi. Idan kaza ya faru, to sai zama sababi na faruwar kaza. Idan kaza ya kasance, to sai ya zama sababi na faruwar abu kaza. A nan kuma kamar yadda ya gabata, alhasanatu da as-sayyi'a batu ake akan al-mihanu wal minahu, batu ake akan al-masaibu wan ni'am. Sabanin al-qadariyya da al-mu'tazila, an gane da kyau, wanda suke ganin cewa wannan nunu ne akan cewa al-ma'asiya da at-ta'a, abin da ya shafi at-ta'a wannan daga Allah, al-ma'asiya kuma abin nufi daga shi mutum kenan. Allah subhanahu wata'ala ba shi da wani iko akan mutum na kaddara. Mutum kawai shi yake da damar ya aiwatar da abin da ya ga dama. Allah ba shi da dama da iko a kansa. To wannan fassara ce mummunar fassara kamar yadda ya gabata a jiya. Abinda ake nufi da alhassana da as-sayyi'a, ana nufin ababe na alkhairi, arziki da Allah zai saukar, ababe na ni'imomi da Allah zai saukar, to su ake nufi da alhasana. Kamar rinjayen da Allah ya ba wa manzo Allah da sahabbai a gazwatu Badar. Abinda ake nufi kuma da as-sayyi'a shine jarrabobi da Allah zai saukar na matsaloli, kamar abin da ya faru a gazwatu Uhud da sauran ababe masu kama da wannan. Wanda inda ana nufin aiki wanda shi mutum yayi, to kaga da ba za a ce wa ma asabaka ba min sayyi'atin, an gane ba, da sai dai a ce wa ma asabta, da kuma abin da kai ka aikata, ko wa ma amilta, ko wa ma kasabta. An gane da kyau, a matsayin shi mutum ɗin shine mai yin aikin. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullaha yajidillaha ghafurur rahima. Har aya da ta biyo bayan aya da ta biyo bayan wannan sai ce wa man yakasib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Kaga a nan sai aka jingina masa cewa aikin daga wurin sa ne. An gane da kyau. To amma nan da yake mutum ba bisa zaɓinsa hakan zai kasance gare shi ba, mutum bisa zaɓinsa ne, bisa sansa zai zaɓa kansa matsala, zai zaɓa kansa jarrabawa ta tashin hankali, ya jefa kansa cikin hallaka. Kaga ai ba zai yi ba, ashe ba bisa zaɓinsa ba ne, a'a bisa abin da Allah ya ƙaddara masa ne, a sakamakon abin da shi kuma ya aiwatar wanda ya zama sababi na wannan abin ya afku gare shi. Shi yasa aka ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Amma inda aka ambaci alhasana da as-sayyi'a, to zaka ga nan an jingina aiki din zuwa ga shi mutum, kamar yadda ya gabata a jiya faɗin Allah man ja'a bil hasanati, kaga an ce man ja'a, wanda ya zo bil hasanati. Haka wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun.
Haka wanda ya zo da mummuna, kaga an jingina cewa aikin shi ya shi ya zo da shi. Nan kuma kaga ana magana abin da ya same ka, ba abin da kai ka samar ba. Kun gane bambancin? Wannan shine bambanci a can. Kaga can alhasana da as-sayyi ana nufin mai alma'asiya da kuma at-ta'a, tunda aikin an jinginawa shi mutum ne. Can ma da Allah wato ainihin subhanahu wata'ala ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Kun ga a nan ba an jingina masa ne aiki din, an jingina masa aiki na da'a da yayi wanda shine a matsayin alhasana din, sai ta goge kuma wannan mai aikin da yayi mummuna. Haka inda Allah ce wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafa min al-layl innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at dhalika dhikra lizakirin. Kaga nan ma an jingina masa aikin wa aqimis salata, ka tsaye da sallah. Kaga dalilin tsaye da sallar da kai sai ta goge maka abin da ka aikata kuma na kyakkyawan aiki, shine ma'anar innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at dhalika dhikra lizakirin. Amma mun ga a nan kuma za mu ga cewa a'a, wato ainihi shine wanda aka aiwatar da aikin a kansa, ba shine mai aikin ba. Wa ma asabaka, kaga da bambanci da wa ma amilta ko wa ma kasabta ko wa ma asabta. Kun fahimta da kyau? Saboda haka wannan karkata ce ta su ainihin alƙadariya. Shi yasa ma akwai ƙira'a shadda wadda ana jingina ta zuwa ga Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Abbas, amma dai bata ainihin tabbata ba, cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, ay wa ana qaddartuha alayka wa ana katabtuha alayka. Alhalin ni ne na kaddara, na rubuta cewa wannan kazan zai faru. Saboda haka abin da ka aikata sai ya zama sababi kuma na faruwarsa. Dama Allah ya riga ya kaddara, sai dai ya sanya kawai wato ainihin sababi. To wannan ya bayu sai ya zama da cewa kenan famin nafsika zai iya ɗaukan cewa kai mutum ake magana ma gaba ɗaya. Sai zanto aljins ana nufin kai mutum, kamar da ya ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, ya kai mutum me yake rudar da kai ne game da Ubangijinka wanda yake mai cikakken karamci. Da ya ce wal asri innal insana lafi khusr, kaga wannan aljins ake nufi, jinsul insan. To nan ma da Allah ya ce wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, abin da ya same ka kuma na mummunan abu daga kanka ne, wannan sai ya zanto ana nufin jinsin wato ainihin shi mutum, wanda kaga manzon Allah sallam shi ma daga cikin jinsi na mutane, da haka shi ma ya shiga ciki sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sai dai abin da ya bayu kamar yadda na ambata a jiya, aka jingina hakan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, in ma mun ɗauki cewa shi din ake nufi, to saboda shine ai jagora, shine shugaba, shine abin koyi, shine wanda ake karɓar saƙon Allah daga wurinsa. Da haka dukkan abin da ya zo daga Allah, daga wurin manzo Allah za a karɓa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, shine a matsayin annabi manzo. To wannan shi ya bayu sai aka jingina masa hakan sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na gaba, domin nuni akan cewa abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam na jarrabawa a gazwatu Uhud, har aka fasa masa kai, aka cire masa haƙori tare da wasu daga cikin sahabbai, har ma Allah yake cewa game da batunsu cewa awalan ma asabarkum musibatun kada asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allah ala kulli shay'in qadir. Cewa daga ina wannan abin ya faru gare mu, Allah ya ce ka ce da su daga wurinku ne, daga kawukanku ne, ku ne sababin faruwar wannan abin da jarabawa gare ku. Kaga manzo Allah shi ma abin ya shafe shi, to amma shi yayi laifin da ya bayu Allah ya saukar da wannan jarabawar, a shi bai yi laifin komi ba sallallahu, amma sakamakon yana tare da waɗanda suka yi laifin, to da Allah ya saukar da musibar shi ma sai ta shafe shi.
Kamar yadda ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. To nan shine wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Haka abin da ya same ka na mummunan abu na jarrabawa, fasa maka kai da aka yi, da aka cire maka haƙuri da sauran abubuwa, fa min nafsika, wannan daga kanka ne, daga sababinka ne, kai ne sababi. Abin nufi tarayyar da kai da waɗanda suka aikata laifi, duk da kai baka yi laifin ba, to wannan sai bai da musibar ta zo kai ma sai ta hada da kai. To wannan fuskar ita ma za ta iya wato ainihin ɗaukan ita wannan aya ne. To sai Allah kuma ya ce mun turo ka a matsayin manzo ga dukkanin mutane, a matsayin manzo ga dukkanin mutane. Wannan kuma nuna bambanci na shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da ragowar su mutane ɗin gaba ɗaya, cewa shi manzo ne na Allah wanda ya zo da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan da za a yi a matsayinsa wanda Allah ya turo, a matsayinsa na manzo na Allah, kuma ya saba wa Allah ɗin, wannan ba zai yi ba. Kaga wannan domin kore tunanin cewa famin nafsika nuni akan cewa wani zunubi ne, wani laifi ne wanda shi ma manzo Allah ɗin yayi wanda hakan ya faru. A'a, don kore wannan. A matsayinsa shi na manzo na Allah wanda Allah ya turo, to ya za a yi kuma shi ya saba wa Allah abin da Allah ɗin ya turo da shi, ya turo shi da shi? Kaga ba zai yi ba. Sannan kuma dan bayyana cewa abin fa da manzan Allah ya zo da shi din na cewa a yi kaza a bar kaza, a'a, saƙo ne daga Allah, ba wai raɗin kansa ba ne ko ra'ayinsa. Don haka abin da ya faru na jarrabawa na matsaloli da aka samu a gazwatu Uhud ba wai daga shi manzan Allah ba sallam, a'a, shi ai ya isar muku da saƙon Allah na cewa a yi jihadi. Da haka matsalar ta faru daga wurinku ne, ku ne kuka aikata abin da ya zama sababi na Allah ya jarrabe ku da wannan musiba ɗin, har kafirai suka samu dama da iko a kanku, suka raunana wasu, suka kuma kashe wasu daga cikin sahabbai, suka samu shahada a dalilin saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da ainihin aka samu wasu daga cikinku suka yi. Shine wa arsalnaka lin-nasi rasula. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, wanda al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya fidda shi a littafinsa al-Musnad. Haka al-Imam Abu Hatim ibn Hibban al-Busti shi ma fidda shi a littafinsa al-Musnad as-Sahih ala at-Taqasim wal Anwa'. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa, ya ku waɗannan mutanen, shin ba ku san cewa ni manzo ba ne na Allah da aka turo ne zuwa gare ku gaba ɗaya? Suka ce lalle mun shaida, mun tabbatar kai manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shin kuma Allah bai saukar a cikin littafinsa na Alkur'ani ba cewa dukkan wanda ya muni ta'a Allah yi wa ta'a? Eh, lalle mun shaida Allah ya saukar da haka. Sallallahu. Wato a nan manzo Allah yana nuni akan hannunka mai sanda kan cewa fa saba masa saba wa Allah ne. Don haka duk abin da ya zo da shi na umarni da hani, to wannan daga Allah subhanahu wata'ala ne. Idan aka saba masa an saba wa Allah, kamar yadda idan an bi shi kuma to an bi Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka musawa da suke yi da aibata ka da suke yi a matsayin suka ga manzancinka don jefa kokwanto cikin zukatan mutane, to Allah ya isa shaida a matsayin cewa kai manzonsa ne kuma shi ya turo ka. To shaidar Allah kuma ita ce me? Ita ce cikakkiyar shaida, babu wata shaida wato ainihin sama da ita. Kamar yadda Allah ce qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran li'undhirakum bihi wa man balagh. Wani abu ne wanda yake mafi girman shaida sama da Allah? Babu. To kace da su Allah shine mai shaida tsakanina da ku. Allah ya ba da shaida cewa ni annabinsa ne, manzansa ne. To da haka ƙaryatawar masu ƙaryatawa wannan ba za ta cutar da ni komi ba, ba za ta kawo min Wato ainihin wata matsala ba. An gane da kyau? A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa a babi na jarrabawa, in ya tashi yakan jarrabi hatta manzanninsa da annabawansa. An gane da kyau? Domin ya ƙara ɗaukaka darajarsu da girmansu a wajensa subhanahu wa ta'ala, don nuna cewa su ma bayi ne na Allah kamar yadda ragowar bayi suke na Allah subhanahu wa ta'ala. A babi na abin da ya shafi ƙaddara Allah da hukuncin Allah ga bayinsa, wannan babu bambanci tsakanin manzanni da waɗanda suke ba manzanni ba, babu bambanci tsakanin waɗanda suke annabawa da waɗanda suke ba annabawa ba. Amma ɓangaren manzanci, to a nan manzan Allah ya bambanta da ku. Shi yasa sai Allah ya biyo ba cewa mai wa arsalnaka lin-nasi rasula, ta fuskar cewa kai annabi ne manzo, to ba ɗaya kake da su ba, ka bambanta da su. Amma ta fuskar ƙaddarar Allah da hukuncin Allah, to ka yi tarayya da su. Kamar yadda Allah zai iya jarraba su, kai ma zai jarrabe ka. Kamar yadda wani abu na damuwa zai iya samun su, kai ma zai iya samun ka. Amma Allah ya bambanta ka da su, kai ya mai da kai annabi manzo, su kuma a matsayin wanda aka turo ka zuwa gare su. Kamar yadda Allah ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Qul innama ana basharun mithlukum. Wannan nuna tarayya ta fuskan jinsin halitta. Amma sai ce mai yuha ilayya, kaga ya bambanta kenan da ragowar mutane, shi ana yi masa wahayi. Da haka ya bambanta da ku ta wannan fiska fi babin risala wan nubuwa, amma fi babil bashariya to haka yadda kuke shi ma haka yake sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. In an gan shi za a ga irin dirin halitta ku ɗaya ne, amma ya bambanta da ku, shi annabi ne manzo ne na Allah subhanahu wataala. Shine a nan ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika wa arsalnaka lin-nasi rasula. Sai dai kuma a babi na isar da saƙon da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo da shi, to nan kuma wanda suka ɗauki wannan ragama ta isar da saƙon, to sun yi tarayya da shi ta fuskar me? Fi babi tablighi la fi babin nubuwa wa risala, a babi na isar da saƙo ne, to sun yi tarayya da manzo Allah ta wannan fuska ɗin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa kamar yadda ya tabbata hadisi a sahih al-Bukhari min hadisi Abdullah bin Amr bin al-As yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar da abin da kuka ji daga gare ni walau aya, ko da gwargwadon aya ɗaya ne, ma'ana ko da ba shi da yawa, hadisi ɗaya ne, aya ɗaya ce, to ku isar da shi daga gare ni. Kaga wannan nuna mai cewa ragama ta isar da saƙon da manzo Allah ya zo da shi, wannan ragamar ba ta yankewa, ba ta ƙarewa. Amma kuma ragama ta annabtaka da annubuwa ta riga ta yi, ta riga ta ƙare, an kulle wannan babi ne. To a nan za mu ga akwai abin da ya shafi takalif da tasharif da kuma takhafif. Ballighu, ku isar, kaga wannan takalif ne, ɗaura nauyi ne, anni abin da kuka yi daga gare ni, wannan tasharif girmamawa ne, domin dukkan abin da ya fito daga manzon Allah abu ne mai girma, abu ne mai daraja. Sai ce walau aya, ko da aya ɗaya ne, wannan kuma takhafif sauƙaƙawa ne. Ko ba ga hadisi ya tabbata a sahih Bukhari da sahih Muslim yake cewa li yuballighi shahidul ga'iba, wanda ya halarta ya ji abin da nace to ya isar ga wanda baya nan, ya isar ga wanda baya nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa a can ayar da Allah ce ainihin qul ayyu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balagha, domin in gargade ku da shi da kuma wanda Qur'anin ya isar masa ya je masa, to shi ma yi mai ya gargaɗi da shi kuma ya gargadar da waninsa da shi alqur'ani din mai girma. To babu tabligh wannan yana nan ba a kulle yake ba. Shi yasa ma hadisi ya zo a al-Musnad da Sunani Abi Dawud, Da Jami'ut Tirmidhi da Kitabus Sunan fil Muqaddimah lil Imam Ibn Majah min hadisi Abi Darda radiyallahu an cewa al ulama warasatul anbiya fa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman. Malamai magada annabawa ne, annabawa ba su gadar da dinari ba ko dirhami, wa inna ma warasul ilma, sun gadar da ilimi ne. Faman akhadahu akhadha bi hazzin wafir. Saboda haka duk wanda ya riko da shi to yayi riko da rabo wanda yake mai yawan gaske. Kaga me ake nufi da malamai magada annabawa wajen me? Wajen isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Wanda wannan hadisi isnaduhu hasan ne ala zahirihi, duk da yake akwai illa tattare da shi. An gane da kyau? To wannan shine abin da ake nufi a babu tabligh. Amma babu risala wan nubuwa to an riga an rufe wannan, kamar yadda Allah ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Kuma ya tabbata a sahih al-Bukhari ce ghaira annahu la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana. Amma kuma isar da saƙon da ya zo da shi to wannan yana nan za a ci gaba da wato ainihin wanzar da shi da isar da shi. Shi yasa ma yayi addu'a kamar yadda ya tabbata a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud da kuma Jami'ut Tirmidhi da Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah fil Muqaddima da Kitabus Sunan lil Imam Ad-Darimi fil Muqaddima, yake cewa naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'a. An gane da kyau ba? Allah ya haskaka mutumin da ya ji magana ta ya kiyaye ta sannan ya bayar da ita kuma kamar yadda ya ji. Kaga wannan shiryarwa ce zuwa ga me? Zuwa ga isar da saƙon da ya zo da shi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Dama wannan kuma shine abin da yake muqtadar risala din wan nubuwa, abin da manzancin da annabci yake hukunta shine isar da sako ne. To wannan babin yana nan abu ne, amma babin kuma cewa manzo annabi to wannan ya keɓanta ne iya ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shine wa arsalnaka lin-nasi rasula. To can da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana abin da ya same ka kyakkyawa daga Allah, abin da ya same ka mummuna daga kanka ne, kai ne sababi. Amma dai Allah ya riga ya kaddara cewa hakan zai faru. To wannan nuni akan cewa dukkan abin da ya samu bawa kenan na jarrabawa, ko da shi ya yi laifin da ya jawo masa wannan jarrabawar, to idan hakan ya zama sababi ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, ya tuba, ya yi haƙuri, ya karɓi wannan jarrabawa, wannan sai ya zama sababin mai a kankare masa kuma kurakuransa, saboda ya yarda da mai, ya yarda da ƙaddara Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ya zo a sahih al-Bukhari da sahih Muslim min hadisi Aisha radiyallahu anha, haka ya zo min hadisi Abi Huraira, haka ya zo min hadisi Abi Sa'id al-Khudri fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. Manzala ka ce ba abin da zai samu wani mumini na matsala, kaya ce taka, rashin lafiya ce, wata musiba ce, face sai an kankare masa kurakuransa a dalilin wannan jarabawa, a dalilin wannan musiba da ta same shi. Ya yadda kaddara ce daga Allah, ya karɓa, ya yi itirafi da laifinsa, ya yi haƙuri, ya runguma, to sai wannan ya zama sababi na agoge masa zunubansa. An gane da kyau? To shine Allah ya biyo ba da cewa kuma man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Anan Allah ya ƙara bayyana cewa dukkan wanda ya yi wa wannan manzon ta'a, to haƙiƙa Allah ya yi wa ta'a. Allah ya yi wa ta'a. Wannan bayyana cewa su munafukai da Yahudawa da ragowar maɓarnata masu ƙoƙarin suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da aibata shi domin taɓa manzancinsa da annabcinsa, ta yadda kyakkyawan abu sai su dangantawa Allah subhanahu wa ta'ala, mummunan abu sai su dangantawa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Tare da cewa kowanne cikin waɗannan abubuwan guda biyu Allah ne ya ƙaddara su, ya zartar da su. To wannan nuni akan cewa abin da suke jingina wa manzon Allah na mummuna, domin abin da ya bayu suke masa hakan dan zartowarsa shi annabi ne, manzo na Allah, ya zo musu da saƙon Allah subhanahu wataala. To fa daidai yake da Allah suka jinginawa. Da haka jingina kyakkyawa da suka yi ga Allah, tunda sun jingina manzan Allah, wannan bai kuɓutar da su ba, daidai yake da sun jingina wa Allah mummuna din subhanahu wataala. Duk da daman ta fuskar kaddara haka yake, Allah ne yake kaddara mummuna da kyakkyawa, amma ta fuskar sababi kuma to sai ya zanto kaza din ya faru ne saboda sababin an aikata kaza. To shine Allah ce to wanda yau manzan Allah da'a, to fa haƙiƙa Allah yayi wa da'a. Don haka ko da kun bijire wa manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to Allah ya riga ya yarda, ya san cewa annabinsa ne, manzansa ne, shi ya turo shi. Da haka duk wanda ya bijire masa, Allah ya bijirewa. Haka wanda ya masa da'a, to haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya yi wa da'a. Sai Allah ya ce to dukkan wanda ya juya baya, ya kangare, ya ƙi amsa kiranka ya Rasulallah, to ba mu turo ka a matsayin mai kiyayewa a kansu ba. Ba mu turo ka a matsayin mai kiyayewa a kansu ba. An gane kyau, ta fuskar ƙididdigar laifuffukansu ko ta fuskar kare su da hana su cewa lalle kar su zama kafirai, kar su kafurta. Baka da wannan iko ne, baka da wannan iko, baka da ikon kiyayewa a kansu dan ba turo ka da haka ba. A mun turo ka ne a matsayin annabi kawai ka isar da sako ne, amma kiyaye su da tsare su cewa ba za su fada cikin kafirci ba, ba za su yi kafirci ba, wannan ba naka ba ne, wannan a hannunmu yake. Shiryarwa na mutum ya karɓi musulunci ya bar kafirci, wannan a hannunmu yake, ba a hannunka yake ba. Kamar yadda Allah ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. In tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhil wa ma lahum min nasirin. Saboda haka wannan shiriyar ba a hannunka take ba, abin da yake hannunka kawai isar da saƙon da Allah ya turo ka da shi wajen bayanin hanyoyin shiriyar a gane dan abi. Kamar yadda cewa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu lil iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Shine wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Ba mu turo ka a matsayin mai tsarewa, mai kiyayewa a kansu wajen hana su wato ainihin fadawa cikin kafirci, wajen tirsasa musu cewa dole sai sun karɓi mai wato ainihin musulunci sun bar kafirci. A'a, mun turo ka ne kawai a matsayin na mai isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala, ka ci gaba da wa'azi da faɗakarwa. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Ka tunatar, kai mai tunatarwa ne, baka zanto mai tirsasawa a kansu ba cewa dole sai sun shiga musulunci. A'a, wannan abin da yake kanka shine isar da saƙon Allah subhanahu wataala da ainihin bayyana abin da yake na shari'a, dan shari'a ta bayyana daga bata, tauhidi ya bayyana daga shirka, a wato ainihin musulunci ya bayyana daga kafirci, sunna ta bayyana daga bid'a, aikin sabo ya bayyana daga bid'a, kyawawan halayya su bayyana daga munanan halayya, munanan ɗabi'u. Wannan shine abin da muka turo ƙarshe. Shine fa in a'radu fama arsalnaka alaihim hafiza in alayka illa albalagh. Idan suka juya baya suka kangare, to ba ma aiko ka a matsayin mai kiyayewa akan su ba. In alayka illa albalagh, ba abin da yake kanka sai kawai isarwa. Wa ma ala rasuli illa albalagul mubin, isarwa wadda take a bayyana a fili. Shine wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wannan kuma bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam Da nuni akan cewa za a samu wanda za su masa ɗa'a, haka kuma za a samu wanda za su kangare su bijire, kuma su ne mafiya yawa. Da ya ce man yutsi rasula faqad ata Allah, wannan nuni akan cewa lalle za a samu wanda za su masa ɗa'a din, za su yi imani su karɓi saƙonsa. Amma wa man tawalla, wannan kuma ishara za a samu wanda za su yi ne, za su kangare su bijire. To don nuna cewa kangararrun sun fi yawa, sai Allah ce to fa ma arsalnaka alaihim hafiza, a ba mu turo ka a matsayin mai kiyayewa a kansu ba, saboda nuna yawan kangararrun zai sa manzo Allah mai damuwa sakamakon sansa da shiriya gare su, da san cewa sun karɓi daidai, da san cewa sun hau turba ta shiriya, to kuma sai gashi suna bijirewa. To wannan zai sa manzo Allah damuwa, kuma su ne mafiya yawa. To sai Allah ya masa cewa a'a, wannan ba nasa ba ne, kar ya damu, ya ci gaba da mai da isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Fala yakun fi sadrika harajun min litundira bihi wa dhikra lil mu'minin. An gane da kyau ba? A wannan kenan. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha al hadisi asafa. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. To wannan shine abin da ya bayu, kuma haka tsari yake na gaskiya. A koda shi gaskiya in ta zo lokaci bayan lokaci, to haka za a yi ta samu. ‘Yan kaɗan ne za su karɓa, to haka kuma haka, saboda tsadar gaskiya ɗin. Shi yasa za ka ga tsayuwa akan sunna ya zanto abu ne wanda yake sai zaɓaɓɓu. A koda yaushe za ga Ahlus sunna ɗin na gaske tatattu su ne ‘yan kaɗan, amma ‘yan da'awa kuwa ga sunan da yawa, saboda sunna ɗin aba ce mai tsada, mai matuƙar girma wajen daraja da matsayi. To wannan shine a nan kuma an ce alaihim la'akari da ma'anar man ɗin, inda man ta fuskar lafazin faradi ne, amma ta fuskar ma'ana kuma jam'i ne, sai aka ce alaihim hafiza. Na'am.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ce wa yaquluna ta'a fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun fa'arid anhum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Allah yana ci gaba da bayyana siffa ta munafurci da yaudara da fuskoki mabambanta juna da su munafukai suke yi a sakamakon nuna cewa suna hali na tsoro da kuma rashin tabbatuwa akan abu ɗaya. Su a karan kansu sun san ba kan gaskiya suke ba. Wanda yake kan gaskiya kuwa za ka same shi a kore shi a tabbaci kan gaskiya, ba kon gaba kon baya, ba tufka da rawara. Amma raurayar da su kafirai suke da kon gaba kon baya, to wannan shi ya bayu kan cewa lalle su kansu abin da suke kai din ba daidai suke ba, su kansu sun san haka, kafirai da ragowar munafukai. To shi da Allah ce wa yaquluna ta'a, kuma suna cewa mu al'amarinmu game da kai ta'a ce, ko biyayya za mu yi maka, duk abin da kace mu yi za mu yi ya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fa idza barazu min indika, idan kuma suka fita daga wurinka, suka bar inda kake, bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, sai ga wani ɓangare daga cikin su kuma ya kashe dare bisa tattauna abin da yake sabanin abin da yake faɗa gare ka lokacin da yake tare da kai. Mun gane ba? Ya za a kulla maka makirci, ya za a yi a karya ka, ya za a yi a samar da matsala cikin da'awarka, amma lokacin da yake gabanka kuma nuna yake cewa ba shi da mutum irinka, komai zai iya yi a kanka. Sai Allah ce wallahu yaktubu ma yubayitun, Allah subhanahu wata'ala kuwa lalle yana rubuta abin da suke kashe dare wajen tattaunawa na kulle-kulle na makirci wajen rusa abin da yake na gaskiya. To Allah yana nan yana rubutawa, ba abin da zai ɓoye gare shi subhanahu wata'ala. Fa'a'rid anhum, ka kauda kai gabarinsu kawai, wannan kada ya tada maka hankali, kada ya dame ka. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara kuma ga Allah subhanahu wata'ala, Allah shi zai isar maka komi da komi. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa a matsayin abin dogaro. Kuma idan Allah aka riƙe shi a matsayin dogaro, to kaga madalla da wannan abin dogaran da ya zo da ya zanto Allah subhanahu wataala. Wannan wani hali ne daga cikin halayya da su munafukai, kuma haka abin yake tafiya a kode shi. Duk yayin da gaskiya ta bayyana, to za a samu masu fada da ita kai tsaye a fili karara, amma idan ta fara kafuwa kuma, to sai a samu masu fada da ita fuskar yaƙin sunkuru ta ƙarƙashin ƙasa. Ba za su iya fitowa kai tsaye ba, amma kuma ta ƙarƙashin ƙasa za su yaƙi gaskiya. Kuma irinsu sun fi wa gaskiya ɗin illa, saboda su a zahiri za ka ce suna tare da kai, amma ko fil haƙiƙa laisu ma'ak, ba sa tare da kai. Shine wa yaquluna ta'atun. Wannan ta'atun wato khabar ne li mubtada'in mahdhuf, ay amruna ta'atun, sha'anuna ta'atun. Suna cewa lalle mu al'amarinmu, lamarinmu game da kai shine ta'a, abin da kace kawai za mu yi. Amma daga zarar kuma sun bar wajen manzon Allah sai su juya baya, kamar yadda Allah ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Suna cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da wannan manzon shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mun yi ta'a. Sannan kuma sai a samu wani ɓangare daga cikinsu kuma bayan hakan fa suna masu juya baya, suna masu kangarewa. Allah ce waɗannan ba su zanto masu imani ba, eh ƙarya suke, ba gaskiya suke faɗi ba. Shine wa yaquluna ta'a, siffa ta munafikai kenan. In sun gamu da masu imani to muna tare da ku. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Amma in sun koma wajen kuma lalatattu yan ajinsu mutanen su ce a izgilanci muke musu, ai ba ma tare da su, ba tare muke da su ba. An gane ba? Wannan kenan shine wa yaquluna ta'a. Fa idza barazu min indika, daga wurinka. Fa idza barazu min indika, lafazin barazu daga alburuz ne. Shi alburuz shine az-zuhur, bayyanar abu. To da haka shi yasa ake fassara shi da al-khuruj. Kaga al-buruz, al-khuruj, an gane ba? Ai fa idza kharaju min indika kenan. Ai ita fita ai ta kushi mai bayyana ne. Idan mutum yana cikin gida kaga ai ba a gan shi ba, amma in ya fito waje ba kaga sai ya bayyana a gan shi. To shi yasa ana aka ce ai idan suka fita daga wurinka. Mun gane ba? Kuma kamar yadda yake a faɗin Allah can da ya ce wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza min kharaju min indika. Mun fahimta ba? Ma'ana daga cikinsu akwai wanda yake sauraron ka in yana gabanka kenan, amma har idan kuma suka fita suka bar inda kake, to a nan kuma sai su bayyana sabanin abin da suke bayyanawa, sai izgilanci ya biyo baya. Shine fa iza barazu min indika. Bayyata, lafazin bayyata fi'ilun ne madin, daga bayyata yubayyitu tabayyitan. To shi at-tabayyitu a nan ana nufin wani abu wanda aka tsara shi cikin dare, saboda lokacin dare lokaci ne wanda yake na sutura. Shi yasa koda masu laifi sun fi amfani da dare wajen aikata aikin laifi. To don haka munafikai sai suke amfani da wannan lokacin, wanda a lokacin su kuma masu imani suna can suna raya dare.
Da sallah da karanta Alkur'ani. Su kuma a lokacin suna kashe daren nasu wajen shishirya makice-makice da abubuwan da za a kawo na cikas game da da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya zo da ita. To da haka bayyata yubayyitu tabayyitan asalinsa daga ainihin albaitu ne, albayatu. Albaitu shine gida, saboda ai kaga gidan mutum sirrinsa ne, kamar yadda dare shi ma sirri ne. Idan kana cikin gidanka kaga wanda yake waje ai bai san me kake yi ba. To haka shi ma dare, idan kai ga cikin duhun dare kana abin ka wasan, an gane da kyau. To shi yasa abin da aka gudanar da daddaren akan ce masa albayatu. Asali daga albaitu ne, an gane ba. Sannan kuma saboda mafi rinjaye a in dare yayi ai mutum yakan shiga gida ya kwanta, ya yi bacci ko ya kwanta. To da wannan fuskar ma kuma aka kira gidan da albaitu kuma. Ba ta yi bitu baitan kenan, an gane da kyau. Shine albayatu, kamar yadda Allah ce wa kan min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Bayatan ma'ana cikin dare kenan. To shine su kimtsa wani abu da daddare a cikin duhun dare na makirci. Shi yasa ma ya zama da cewa shi at-tabayyit din kuma ana fassara shi da at-tabdil, canjawa. Shi yasa wasu suka ce bayyata a nan ay ghayyara wa baddala, suka canja wato ainihin abin da suke faɗa a gabanka. Me yasa aka ce at-tabayyit at-tabdil? Saboda ai shi kansa dare in a duhu ne akan iya canja abu ba tare da kasa an canja ba, a sakamakon me? Duhun daren sai ka ɗauka ai haka yake, sai in haske ya zo kuma sannan sai ka gane ce a ashe wannan abin da aka baka ba nakan ba ne, nakan shine kaza. To ta wannan fuskar wasu sai suka ce ai at-tabayit at-tabdil. Almuhim dai shi at-tabayit shine abin da aka tsara cikin dare na makirci, na kaidi, na kulle-kulle. To wannan shi ake kira da at-tabayit, kamar yadda Allah ya ce yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna minallahi wa huwa ma'ahum id yubayyituna ma la yarda min al-qawl wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Kaga idh yubayyituna, yayin da suke tsara al'amarin cikin dare. Kamar kuma kisar Annabi Salih da Allah ke cewa qalu taqasamu billah lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidina mahalika ahli wa inna lasadiqun. Wato qalu suka ce taqasamu billah, ma'ana shashin su yayi rantsuwa, haka shi ma shashi yayi rantsuwa. Abin nufi kowanne daga cikin su yayi rantsuwa, suka raba rantsuwa din tsakanin da juna, shine taqasamu billah, cewa kai ma zaka rantse, kai ma zaka rantse, kai ma zaka rantse. Suka raba rantsuwa tsakaninsu da juna. Aka samu almuqasama, cewa lalle za mu afka masa cikin dare mu kashe shi da iyalansa, sannan kuma sai mu ce ga majibincin al'amarinsa mu ba ma halarci lokacin kisan nasa ba, muna can muna ta bacci, ban ma san me ya faru ba. Ma shahidina mahalika ahali, kuma wallahi lalle mu masu gaskiya ne cikin abin da muke fara. Kaga makirci kenan, an gane da kyau. To wannan duk ana ba manzan Allah labari ne a matsayin cewa me ba shi ba ne faru. Dan an maka haka to annaba ma da suke gabanninka ga abin da ya me, ga abin da ya faru su. Kamar batun camfin da suke suna jingina masa, nan ma ake bashi labari, to ai annabi wana ma shi ma ga abin da suka ce masa, Annabi Musa, shi ma Annabi Salihu din ga abin da suka ce masa. An gane da kyau. Wannan diddan me lallashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. An gane da kyau, dan a kwantar masa da hankali.
Shine wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbita bihi fu'adak. An gane da kyau, domin mu tabbatar da zuciyarka. Ba wai zuciyar girgiza za ta yi ba, a'a, domin dai ta ƙara samun mai yaƙini kan yaƙini, ta ƙara samun mai tabbaci kan tabbaci. Kamar Annabi Ibrahim ne, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Dan zuciyar ta ƙara samun nutsuwa da yaƙini. Shi yasa manzo Allah ya faɗa ma a hadisi da ya zo a Sahihul Bukhari yake cewa nahanu aula bi shakki min Ibrahim. Mu muka fi cancanta da mu yi kokonto sama da Annabi Ibrahim. Abin ne tunda mun ba mu yi ba, to ya za a yi kuma Annabi Ibrahim ya yi kokonto? Ai ba zai yi ba. An gane da kyau? Idan ku sahabbai ba ku yi kokonto ba, to ina matsayin Annabi Ibrahim kuma yi kokonto, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To dan a ƙara tabbatar da zuciyar manzo Allah kuma ya ƙara samun lallashi, to shine ake bashi wannan labarurruka din cewa annabi kaza kaza ya faru shi, annabi kaza kaza ya faru da shi. Shine bayyata ta'ifatun minhum. Anan ta'ifatun akwai alamatu ta'aris wanda shine fa'ilin, amma kuma a fi'ilin ba a bayyana alamatu ta'aris ba, saboda ta'ifa din a nan ana nufin mai fariqun, mun gane ba, wani yanki, an gane da kyau. To shi yasa a fi'ilin sai ya zanto ba a bayyana ta'u ta'aris din ba. Minhum daga cikin su, an gane da kyau ba, daga cikin su, wato nuni akan cewa masu shirya wannan ajandar wasu ne na daban, ba su duka ba ne, wanda su ne munafikan suka kware wajen munafurci. An gane da kyau? Duk da a zahiri a bayyane suna bayyana cewa su ma sun yi me, sun yi imani. To sai Allah ya cewa a'a, ba fa duka masu imanin ba ne suke haka, a'a, su dai munafikan da suke faɗa a baki cewa wa yaqulun ta'a, kuma abin nasu a baki ne, su ne suke yin wannan. Ghayral ladhi taqul, ba abin da su wannan ɗa'ifan suke gaya maka ba a lokacin da suke gabanka. A nan ba a ce gairar ladhi yaqulu ba, sai aka ce taqul, duba ga ta'anisin da yake cikin mai ta'ifa din kuma aka kalla an gane da kyau, sai aka ce taqul. To wannan su ne munafikai, haka suke. In an fita an yi jihadi an samu jarrabawa ga masu imanin, sai su ce to ai kayan ga irin ta nan, inda sun bi shawararmu da ba a kashe su ba, da wannan abin da suka ci karo da shi da bai faru ba, da bai kasance gare su ba. Munafikai kenan. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Dan a faɗakar da masu imani cewa ya ku da suka yi imani, kada ku zanto kamar waɗanda suka kafirce wa Allah da manzansa, suka ce kuma ga ‘yan uwansu, ana nufin ‘yan uwa na jinsi, mutane ne su ma mutane, ‘yan uwa na zaman gari, ko kuma ‘yan uwa na addini a zahiri a bisa abin da suke bayyana ba cewa su ma sun yi imani, yayin da suka fita ko kuma suka zanto mayaka sun fita jihadi domin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma aka samu jarabawa, shahada ta tabbata kan wasu daga cikin su sahabbai da ragowar masu imani, haka abin zai ci gaba da wanzuwa ila an taquma sa'a. Sai ce to ai da sun zanto a wurinmu sun bi shawarar da ba su mutu ba, da kuma ba a kashe su ba. Sai Allah ce li yaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumit wallahu ma ta'maluna basir. A hakan ya faru, suna faɗin wannan batu domin dai a ƙarshe Allah ya sanya hakan ya zama nadama da ciwo da dana sani cikin zukatansu, lokacin da kuma dana sanin ba za ta yi amfani ba. To ai Allah shi yake rayawa kuma shi yake kashewa, kuma duk abin da kuke aikatawa Allah yana gani, cikakken gani. An gane da kyau? Don haka in lokacin mutuwar yayi Allah zai kashe, in lokacin mutuwar bai yi ba kuma Allah zai ci gaba da rayawa. Ai rayuwar da mutuwar duk a hannun Allah suke din, al-imatatu wal ahya'u duk a hannun Allah suke. Shi yasa Allah ya zanto shine mai Huwal hayyu, an gane ba? La ilaha illa huwa fa'budu fad'uhu mukhlisina lahu ad-din, alhamdulillahi rabbil alamin. Huwal hayyu, Allah shine mai cikakken rayuwa, la ilaha illa hu, babu wani abin bauta bisa da cancanta sai shi subhanahu fad'uhu ay fa'buduhu kenan, ku bautata masa kuna masu tsarkake aiki gare shi subhanahu wataala. Shine wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga Allah wanda yake rayayye wanda baya mutuwa. Shine wa inna la nahnu nuhyi wa numit wa nahnu alwarithun, lalle mu ne masu rayawa kuma mu ne masu kashewa. Shine wallahu yuhyi wa yumit. To na me za su ce inda sun zauna a wurinmu da ba su mutu ba, da ba kashe su ba? An gane da kyau? To haka tsarinsu yake. To kuma Allah subhanahu wata'ala wani lokaci yakan jefo da jarrabawa, dama ya kaddara kazan zai faru, domin dai kuma a can a tantance su munafikan su ƙara fitowa fili, a ƙara gane su. In banda wannan musibar ta abu, to da ba su yi wannan maganganun ba, da ba su yi ba. Wa minan nasi man ya Abdullahi kenan ala harf. Daga cikin mutane akwai wanda yake bautatawa Allah a bisa tsari ɗaya, ma'ana kongobakon baya. An gane ba? In an samu ni'ima to shi kenan, shi yana nan mai imani. In jarabawa ta zo kuma sai ya juya ba. Fa in asabahu khairun dima annabi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. To haka abubuwan suke. Shine wa ma asabakum yawmal taqal jama'ani fa bi idnillahi wal ya'lamal mu'minin, dan masu imani na gaske su fito qarara. Wal ya'lamal ladina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Kuma da mun munafikai su ma su fito qarara wanda suka yi munafurci. Kuma aka ce da su to ku zo mana ku yi yaƙi cikin yaɗa tafarkin Allah subhanahu, ko kuma ku kare kawukanku, ko ku kare kawukanku ta fuskar ma ko kanku ɗin ku ba wa kanku kariya, ko kuma a'a ku fito don a ga adadin masu imanin ya yawaita, ko da ko ba za ku ɗauki makamin ku yaƙi ba, a dai ganku ne. Wannan zai jefa tsoro cikin zukatan kafirai. Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Sai suke cewa ai ina mu, ai wannan ba mu ɗauke shi ma a matsayin yaƙi ba, don haka ba mu bi ku ba, ba mu bi ku ba, saboda haka ba mu ɗauke shi a matsayin yaƙi ba, ba mu bi ku, mun ɗauki wani abu ne kawai na wasa. Shi ne launa alamu ƙitalan lattaba'nakum. Da a ce muna sanin ƙitalan, wato yaƙi ne wanda ya amsa sunan yaƙi na gaske, yaƙi ne na gaske na gaskiya wanda ya amsa sunansa, to lattaba'nakum, da mun bi ku, da mun fita. To amma saboda bai amsa sunan yaƙin ba, shi yasa ba mu bi ku ba. An gane ki? Kaga munafukai kenan. To wani yaƙi ne zai amsa sunan yaƙi bayan kuma yaƙi manzar sallam, yaƙin da manzar Allah ya shirya yake jagaranta, ai shine hakikanin yaƙi, shine hakikanin jihadi. Amma saboda munafurci shine wa yaqulu ta'a din kenan. An gane kyau? Shine wallahu yaktubu ma yubayitun, wato Allah yana rubuta ma yubayitun, dukkan abin da suke kashe dare cikin tsara shi da kulle-kulle na makirci game da da'awar manzan Allah, game da abin da yake na gaskiya. Allah yana nan yana rubutawa, ba abin da yake ɓoye gare shi subhanahu wataala, komai yana nan a rubuce. Shine can ya ce musu ai wala menene tuzlamuna fatila ko la yuzlamuna fatila, ma'ana ba za a zalunce ku ba ko da gurgudan dan farin zaren nan da yake tsakankanin me tsagin dabino. Wannan kaga nuna cewa lalle fa su san cewa duk abin da suka yi za su girba, babu abin da zai boyu ga Allah subhanahu wataala. Wala tuzlamuna ko wala yuzlamuna, wata qira'a ta daban, qira'a ta Ibn Kasir da sauransu. Wala tuzlamuna kuma qira'a ta su Abu Amr da sauransu. An gane wanda ya gabata. Fatilan za mu ga a surar ya zo hasso nawa? Hasso biyu. Haka ne ko? Kaga duk kuma ya shafi munafukan da waɗanda suke mara musu baya, su ne wa Yahudawa.
Kaga alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Kaga wannan batun yahudu suna tsarkake kansu, suna nuna cewa suna Allah ne, abna'ullahi wa ahibba'u lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Da kuma su munafikan da suke munafurci kuma suna bayyana cewa suna Allah ne na kirki ne, ai da gaske sun imani. Shine Allah ce wala yuzlamuna wato ainihin fatila, nan kuma wala tuzlamuna fatila ko wala yuzlamuna fatila. Wannan kaga nuna cewa ba abin da zai boyi ga Allah subhanahu wataala. To a Qur'ani fatilan sau nawa ya zo to? Tunda a wannan surar da ya zo sau biyu, babu na ukun su a cikin wannan sura. To a Qur'ani sau nawa ya zo? Eh, fatilan a Qur'ani sau nawa ya zo? To ina ganin duk ba an haddace ba, tunda an haddace tilawa ce ai kaga sai a kawo kawai. Na? Eh? A'a, ya fi so biyu, so uku ya zo alkur'ani, ba so biyu ba, so uku. Yanzu kaga ana mun samu nawa? To akwai na uku, yawma nad'u kullu unasin bi imami faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum, sai ce me? Wala yuzlamuna fatila. To ya aka yi kana gangaren kuma ayar bata zo ba, kace su biyu? Eh? Na'am? To wannan shine wallahu yaktubu ma yubayyitun. Allah yana rubuta ma yubayyitun, duk abin da suke shiryawa suke tsarawa cikin dare. A wani wuri kuma sai Allah ya nuna cewa mala'iku ne suke rubutawa, inda ya ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, cewa manzanninmu ne suke rubuta. Da kuma inda cewa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alu. To nan kuma Allah ya ce shi ne yake rubuta, can kuma ya ce mala'ikunsa ne suke rubuta. To ai saboda mala'ikun suna rubutawa ne da umarnin wa? Da umarnin Allah subhanahu wataala. Allah shi yayi umarni da a rubuta din, da haka sai ya zanto shi ne mai rubutawa subhanahu wataala. Kamar yadda shugaba shi zai sa a zartar da hukunci kan wani, alƙali ya ɗaure shi, amma sai ce mun zartar masa da hukunci ko mun ɗaure, saboda mai shi ya ba da umarni. Shi ne wallahi ya kato ma yi baitun fa'a'ari da anhum, ka kau da kai ga barinsu ya Rasulallah, game da duk abin da suke faɗa na aibatawa, na suka, na ɓatanci. Ka yi haƙuri, ka ci gaba da isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah. Allah shi zai isar maka komi da komi, ba za su iya maka komi ba. Shine ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Kenan wallahu ya'simuka minan nas, shine wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya ishi zantowarsa abin dogaro, kuma madalla da abin dogaro idan ya zanto shine Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ya ce alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wato maishin mu shine Allah subhanahu wataala, madalla kuma Allah idan ya zanto shine abin dogaro. Da haka duk abin da zaka yi ka dogara ga Allah, Allah shi zai baka mafita. Amma kuma wannan bai kore yin riko da sababi na kare kai, amma kar kai tunanin riko da wannan sababin shi zai baka mafita. A'a, ka yi riko da sababin ne kawai don bin umarni na Allah da manzansa kan riko da sababi, amma dai Allah shi zai kare ka ga dukkan abin da ya zo maka. Ka ci gaba da isar da saƙon Allah bisa yadda Allah yake nufi. Wannan lalla shi ne ga manzon Islam da kuma dukkan masu kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.